Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya. A ni ba na son soda, ni ba na son abu mai gas, ni na fi son peach, na fi son Chivita, saboda su an gyara su ne da kayan itatuwa na gaskiya. Aisha, ki matso in gaya miki wani abu. Me zai faru da na gaya miki cewa waɗannan 'ya'yan itatuwa da kike gani muna ci a halin yanzu ɗin ba asalin yadda suke ba ne, su ma karan kansu mutane gyara suka yi?
Let's have it. Let's have it.
Gaskiya game da tsirrai kashi na 19, bayani akan GMOs, wato genetically modified organisms, fruit revolutions. Ta hanyar amfani da selective breeding mun canja yadda 'ya'yan itatuwa suke a zahiri da kuma yadda ɗanɗanon suke a zahiri.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
'Ya'yan itatuwan da muka sani a yanzu sam ba yadda suke asali ba ne. Zai iya kasancewa canje-canjen da muka yi wa 'ya'yan itatuwa for the good ne, ma'ana hakan shi ya fi. Amma fa har yanzu akwai sauran rina a kaba. Farawa da ayaba, wanda ya kasance ya wanzu sama da dubunnan shekaru da suka gabata. Asalin ayaba ya kasance ƙarami ne kuma yana cike da 'ya'ya a cikin shi, kuma bayi da daɗin ci, sannan kuma yana da ɗan tauri kaɗan. Amma manoma sun yi nasarar haɗa ire-iren ayaba guda biyu wanda suka samar da ayaban da muke ci a halin yanzu. Sun haɗa irin ayaban Musa acuminata da kuma Musa balbisiana, suka samo irin ayaban da muke ci a halin yanzu, wanda kuma ya fi daɗi, ya fi zaƙi, sannan kuma ya fi laushi, sannan kuma yana da sinadarin nutrient da yawa. Sai kuma cucumber, wanda da idan ka kalli cucumber za ka ɗauka cactus plant ne saboda kasancewan shi round, sannan kuma yana da kaya-kaya a jikin shi, sannan kuma za ka kalla kaman ba a ci. Eh, saboda ba a ci din ne, saboda a wancan lokacin guda ɗaya yana iya yin ranka. Amma kuma sai ya zo ya koma wani abu kamar haka, cucumber da muke da shi a halin yanzu, wanda yake yana da tsayi, sannan kuma ya kasance babu kaya a jikin shi, da 'ya'yan da suke ciki duka ma duk ana iya ci. Na gaba shine strawberry. Da an san strawberry ne da Fragaria vesca. Sannan strawberry da ƙarami ne kuma yana da kyan gani, duk da cewa jikin shi ba mai laushi kamar yadda muka sani a yanzu ba. Sannan kuma strawberry da ya fi flavor sosai idan aka haɗa da na yanzu, wanda ya kasance bai da zaki sosai, bai da flavor sosai, kuma yana da girma sosai. Wanda hakan ya samo ne saboda manoma suna so su samu kuɗi da yawa, sai suka gyara shi manya-manya ta yadda zai kawo musu kuɗin shiga da yawa. Sai kuma na gaba, tomatoes. Wannan 'ya'yan itace yana ɗaya daga cikin wanda mutane suka juya shi da yawa. Saboda tomaket a ina nufin tomato, bana mine, bana mine. Saboda tomaket wa
What's up, fucked up? Who never fucked up has in the head?
Saboda tumatir na da ya kasance ƙarami ne, sannan kuma yana da gashi a jikin shi, sannan kuma kalar shi baya wuce purple ko fari. Wanda kuma na yanzu ya kasance ja ne, sannan kuma yana da girma idan aka haɗa da na da, sannan kuma ya fi na da ɗanɗano. Sai kuma 'ya'yan itacen eggplant, wanda asalin 'ya'yan itacen eggplant na da yana kama da tumatur da muka sani. Karami ne, sannan kuma yana nan da'ira ne shi, sannan kuma kalar shi baya wuce fari ko brown, wanda yana ɗaya daga cikin abun da ya sa aka sa mai suna eggplant, saboda shukan a da yana kama da ƙoyi. Amma yanzu kuma eggplant ɗin da muke da shi blue ne gaba ɗaya, sannan kuma yana da girma sosai. Sai kuma na gaba, carrot, wato karas, wanda ya kasance tun karni na 10, sannan ya kasance kalar shi fari ne ko kuma purple, wanda a da an ganka kana cin karas za a ɗauka kana cin jijiyar bishiya ne, duk da cewa siffar shi bai wani canju sosai da karas ɗin da muke da shi yanzu ba, amma kuma launin shi ya canju zuwa orange, wato launin ruwan goro. Kuma karas ɗin da muke da shi yanzu yana da zaƙi, sabanin wancan yana da ɗaci. Sannan kuma an ce an mai da karas ruwan goro ne saboda tunawa da wani wanda ya kasance yana son wannan launin, wanda kuma shi ne ya ba wa Netherlands 'yancin kai, wanda dama a ƙasar Netherlands ne aka fara noman karas. Sai kuma na gaba, watermelon, wato kankana. An fara noman kankana ne a Ancient Egypt sama da shekara 10,000 da suka wuce. Kuma kankanan da ya kasance yellow ne, sannan kuma yana da wani abu mai siffan heart a cikin shi. Bai wuce da girman apple da muka sani a halin yanzu ba. Sannan kuma ya kasance yana da ɗaci sosai, sannan 'ya'yan itatuwan cikin shi ba a ma iya ci. Wanda kuma wanda muke da shi a yanzu ya kasance yana da koren baya, sannan yana da ja a ciki, sannan kuma ƙato ne sosai, sannan 'ya'yan itatuwan shi muna iya ci, kuma fa yana da zaƙi matuƙa. Sai na gaba, wato 'ya'yan itacen peaches. Ya kasance ja ne, sannan kuma ƙarami, sannan kuma yana da wannan ƙaton abun kamar dutse a cikin shi, sannan kuma an ce yana da ɗanɗanon gishiri ne ma, wanda kuma wanda muke da shi a yanzu ya kusan ninka shi girma kusan su 65, sannan kuma is very juicy, sannan kuma wannan abu kamar dutse a cikin shi ƙarami ne, sannan kuma yana da zaƙi, kuma kashi da yawa daga cikin shi ma ruwa ne. Sai na gaba kuma, corn, wato masara. Asalin masara wato corn an san shi da suna teosinte, Allah sa na faɗa daidai. Sannan kuma yana nan kamar ciyawa ne, ƙarami ne, sannan kuma bayi da ma wani masara a jikin shi. Sannan kuma 'ya'yansa suna rufe ne a cikin wani abu mai kauri sosai, wanda manoma sai sun yi amfani da dutse kafin su iya ciro wannan 'ya'yan. Wanda kuma masaran da muke da shi a yanzu A buɗe yake, sannan kuma yana da natural sugar, sannan kuma ƙato ne idan aka danganta da na asali, sannan kuma bai da wani abun da ya rufe shi wanda sai ya yi amfani da dutse kafin a buɗe shi.
No stress.
Ba kuwa ai ba za a gyara gurguru ba kuwa. Ka yi tunani a ce kowanne ɗaya daga cikin masarin gurguru sai an yi amfani da dutse kafin a buɗe shi. Da kuwa nawa gurguru zai kasance kenan. Na gaba kuma na ƙarshe a cikin wannan bidiyo shine avocado. Yana nan shi ma ƙarami ne kamar apple, sannan kuma ya kasance bayan shi mai kauri ne sosai, wanda kuma namu da yanzu ya kai kusan ninkin shi sau 10 a girma. Sannan kuma yana da saukin buɗewa, zaka iya buɗewa ma da wukan kicin. Bayan wayannan wanda na lissafo, 'ya'yan itatuwa suna nan da yawa wayanda aka canja halittarsu daga asalin yadda suke. Idan ka amfana da wannan bidiyon, kar ka manta ka yi follow, ka yi comment, sannan kuma ka yi like. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.